Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon Mama Tambaya ya fita, mutane suke ta tagging ɗina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye, kuke waye. Ni da na ga bidiyon Mama Tambayi, wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi, dama ina tare da dattijai irin su Mama Tambaya. So ni na san yaren kuɗi yanda mu manyan mu suke yi, cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito don za a yi magana 60,000, 70,000 sai an ce 60, 70 ba, a'a, za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi, ba wani ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai yan 3,000, 10,000 dai, 5,000. Kuma maganin fa ana lissafi ne maganin 100,000 ko 70,000 ko dubu kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma, kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da basu maybe basu rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni. Ba kuma lalle bane, watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba. Suka jefo mata tambaya kawai, sai abin da ya faɗo bakin ta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'yansu da yawansu suna hassada da mu, suna baƙin ciki. Shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim ɗin, dama kuke kaza, kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin Mama Tambaya, sai abin ya zo ke neman ya zama wani issue na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa, duniya ta san shi, ya suna, a ce iya abin da ake biyan sa a fim ne yake riƙe shi, babu shi. Kun san me yake riƙe mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ma celebrity, tallullukan 'yan siyasa, kwangiloli da ake ba ma wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shago na ko kuma a ga kasuwancin da nake ba, a'a. Wa'yansu daga cikin 'yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai ɗauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba. Shi yake riƙe mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya, ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki ɗan abin da za a baki ne wanda zaki tabbas za a baki abin da zai riƙe ki, amma magana 2,000, 3,000 babu ita. Jama'a, ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, cewa ta wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban. Ku kuma mutanen mu na Kano, me ya kai ku na hayaniya? Akan me jama'a? Da Allah da Annabi, wannan faɗan a janye shi, ba daidai bane.